A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi. Kamar yadda Alaramma ya karanta yanzu, mun imani mulki na Allah ne, kuma mulkin nan da Allah ya ba mu a wannan jiha tamu ishara ce a gare mu a Zamfara, ga al'umma musulmi baki ɗaya. Dan mun san yadda aka fito da irin abubuwan da aka yi, da kuma yau gashi Allah ya ba mu wannan mulki. To alhamdulillah. Na farko ina godiya ga Allah, kuma alhamdulillah yau a matsayina na gwamnan wannan jiha na halarci wannan taro na mako-mako da kaina da mataimakina da sauran masu bani shawara a wannan gwamnati. Kuma na yi farin ciki, na ji daɗi bisa ga abubuwan da Malam Abbas ya faɗa a wannan wa'azi na yau. Na farko akwai maganar imani, wanda shine akan gaba a duk abubuwan da za mu yi na al'amuran rayuwarmu. Na biyu ya yi magana akan haƙƙi, haƙƙin al'umma akan gwamnati da su kuma kansu haƙƙin gwamnati ga al'umma, ga mabiya. Akwai lokacin da yake bayani akan cewa ya tuna da yanda rayuwarmu take. Wani lokaci ko tafiyan nan da muke so mu yi, mun fi so mu yi ta da daddare, saboda lokacin komi hankali kwance yake. Ni ma zan iya faɗa cewa a lokacin ina university ba na barin Zaria zuwa Gusau sai ƙarfe 10 na dare, ko kafin 11:30 na shigo garin Gusau, kuma ni kaɗai a cikin motata. To wannan ya nuna mana yanda halin rayuwa yake, yanda hankali yake kwance, yanda ake mu'amala da makamantansu. To yau mun waye gari tafiya da ranan ma tana kusan gagaran mu. Sannan yau idan muka yi la'akari da matsayinmu a Zamfara, da yanda muke da imani, da yanda muka sa addini a gabanmu, amma kuma yau Allah ya jarabce mu da masifu iri-iri. To wannan abu ne na faɗakarwa na akan cewa dole mu koma ma Allah. Wannan jarabawa ce ta Ubangiji da ya ɗora ma al'ummar jihar Zamfara, wanda abu ne dole sai mun yi tunani akwai laifukan da muka yi ma Allah, wanda kuma sai mun koma ma Allah shine zai yafe mana, ya kawo mana sauƙi a wannan jiha tamu. Kamar yadda muke musulmai mun yarda da Allah, kuma akan shi muke a kullum. Saboda haka wannan dama da Allah ya ba mu da kuma wannan wa'azi da ake gudanarwa mako-mako, abu ne wanda yake dole mu kanmu ba da goyon baya a yi shi. Abu ne wanda duk mai imani ya yarda da shi. Dalili na kawa shine wuri ne na faɗakar da al'umma akan gaskiya. Wuri ne wanda al'umma suna sauraron wannan wa'azi, kuma haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora mana da malamanmu akan cewa mu faɗa ma kanmu gaskiya. Saboda haka abu ne wanda yake gwamnati za ta ci gaba da ba da goyon baya akan wannan abu. Amma zan yi kira ga malamanmu. Na farko, yadda muka sa Allah ɗin nan, to mu tabbatar da cewa abin da muke faɗa a bakinmu shine ke zuciyarmu, Allah. Na biyu, kada a yi amfani da wannan dama a mai da shi dandalin siyasa. Idan muka yi haka, ba mu yi kanmu adalci ba, ba mu kyauta ma kanmu ba. Don bai kamata addini a haɗa shi da siyasa ba. Akwai inda suke haɗuwa, amma wannan dama ce wadda Allah ya ba mu mu yi abin da ya kamata, mu faɗakar da al'umma, mu ji tsoron Allah, mu yi komi akan ƙa'ida yadda musulunci ya tsara. Amma in muka mai da shi dandalin siyasa, to Allah zai tambaye mu, Allah zai mana hukunci. Duk abin da muka yi, akwai gobe kiyama, ranar da kowa zai anshi littafin shi a hannun daman shi, zai gaya ma Allah abin da ya faru. Kamar yadda na faɗa, yau idan akwai ishara, yau Zamfara mulkin nan da Allah ya ba mu ishara ce ga duk wani musulmi da duk wani mai imani. Ba yanda ba a yi ba a nuna ba mu isa ba, ba mu kai ba, mu suwaye, amma Allah ya hukuncin shi ya nuna cewa yau mu ne ke kan mulki. To wannan kaɗai babbar ishara ne ga duk wani mai imani. Na biyu, ina son faɗa ma al'umma cewa wallahi ban taɓa rantsuwa da Alkur'ani ba ko da wasa, sai ranar 29 ga watan Mai na rataya Alkur'ani, na yi rantsuwa akan cewa zan yi gaskiya, ba zan cuta ma kowa ba. To wallahi ina akan wannan baka nawa. Ina son gaya ma al'umma, alhamdulillah, rayuwata sai dai in ta gode ma Allah, saboda duk abin da Allah ya ma dan adam ya yi ma Dauda. Kullum roƙona shine kada Allah ya sa in yi wani abu wanda zai gurɓata min abin da nake da shi a rayuwata. To saboda haka ina nan akan wannan baka nawa, kuma kamar yadda na rantsi da Alkur'ani cewa zan yi gaskiya, wallahi ina nan kan bakashi. Ina son faɗakar da al'umma akan cewa yau da Allah ya bani mulkin nan, Ya ɗauke ni daga gwamnan PDP zuwa gwamnan jihar Zamfara. Saboda haka haƙƙin kowa, ko kana ɗan siyasa, ko kana malami, kana mace, namiji, yaro, babba, kowa haƙƙin shi yana kaina a yau, wanda kuma dole ne in kare mutuncin shi, dole in kare haƙƙin shi, dole ne in yi abin da ya kamata, ba dan wai kan kai ɗan PDP ne ba ko kai APC. Saboda haka ina ƙara kira ga al'umma, kamar yadda nake faɗi duk lokacin da na samu lokaci, akan cewa lokacin siyasa yanzu ya wuce, yanzu lokaci ne na gudanar da mulki. Saboda haka kowa nawa ne, kowa yana da haƙƙi a kaina, kuma da ikon Allah zan yi duk abin da zan yi in tabbatar da cewa na yi abin da ya kamata, na kare haƙƙin kowa. To amma su kansu al'umma ya kamata su sani su ma akwai haƙƙinsu, kamar yadda haƙƙin suke kaina, ni ma akwai haƙƙi kan al'umma. Abu ne ka yi in yi. Saboda haka ina nan kamar yadda aka sani, ina bin ƙa'idoji yadda ya kamata. Mulki ba abu ne mai sauƙi. Na san lokacin da na anshi wannan mulki, na san irin matsalolin da ke fuskantar wannan jiha tamu. A ta ko'ina muna da matsaloli. Yau da ya tsaro ya addabi kowa. Yau maimakon a tashi a haɗa ƙarfi da ƙarfe a roƙi Allah ya kawo mana sauƙi, a'a, sai ga wai wani yana jin daɗi ne a ce wani abin bala'i ya sauka saboda ya amfani da shi kan siyasa. Wa iyaz billah. To yanzu dai ba lokacin siyasa bane ba, lokaci ne na mulki. Kuma ya kamata mutane su sani cewa Allah ya riga ya ikon shi, ya ba mu wannan mulki. Ina kira gare su su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe a ceci al'ummar jihar Zamfara. In dai abin al'umma ake yi, to a manta da maganar siyasa yanzu, a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi abin da ya kamata a ceci rayuwar al'umma. Mu ga menene za mu yi wanda zai kawo mana ci gaban al'umma a wannan jiha namu ba. Ba wai zage-zage ba da makamantansu ba shine zai kai mu ko ina ba. Abin da zai ci gaba ko zai kawo mana ci gaba shine zamantakewa. Mu san yadda muke mu'amala da junanmu, ba wai zage-zage da makamantansu ba shine ci gaban al'umma ba. Saboda haka ina ƙara kira ga malamai da ake wa'azin nan su yi abin da zai faɗakar da al'umma wanda zai zamanto shine akan gaskiya, ba kan son rai ba. Kullum nukan faɗa cewa yau idan da ba da kuɗi irin na siyasa yana kawo arziki, to yau duk Najeriya da dai a jihar Zamfara kowa miloniya ne. Dan babu inda ake siyasa ta ba da kuɗi da makamantansu irin jihar Zamfara. Amma me Allah ya jarabce mu, yau muna cikin talauci, muna cikin akubar tsaro, yunwa ta yi yawa, yaranmu ba su iya zuwa makaranta, ba ka da lafiya ba za ka iya zuwa asibiti a baka magani ba da makamantansu. To ba wani abu ne yake kawo nan ba illa zalunci, wanda kuma har yanzu mun kasa mu tashi mu gane cewa zaluncin nan Allah kanshi ya hana mu kanshi zalunci. Saboda haka dole ne duk abin da za mu yi ya zamanto mun yi shi akan gaskiya. Ina kira ga malamanmu wanda su ma Allah ya ɗora masu wannan haƙƙi na faɗakar da al'umma bisa kan gaskiya da tarbiyya. Yau idan kana magana tarbiyya, komai ya taɓarɓare. Na farko da tarbiyya mun sani cewa daga gida ne wajen iyayenka, saboda su ne kai tare da su. Na biyu, za ka je makaranta, ko makarantar Arabiya ko makarantar boko, malaman nan za su koyar da kai kan tarbiyya. Na uku shine al'umma baki ɗaya. A da ɗa na kowa ne, amma yau duk abubuwan nan babu su. To saboda haka ina kira ga malamanmu da duk wa'azin da za a yi a faɗakan ma al'umma kan gaskiya. Kamar yadda Allah ya bani wannan nauyi, yau muna da ma'aikata a jihar Zamfara wanda su ma akwai haƙƙin al'umma a kansu. Na farko abin da na yi shine in tabbatar da cewa na sauke wannan haƙƙi na kuɗaɗen su na albashinsu, wanda na zo na samu cewa wata 4 ba a biya su ba. Alhamdulillahi, na yi duk yadda zan yi na tabbatar da cewa na sauke wannan nauyi. To ina kira gare su, su kansu su tabbatar da cewa sun ba aikin nan muhimmanci, saboda mun san abin da Allah ya ce ka ciyar da kanka kan abin da yake haram da kuma iyalinka. Ina kira ga malamai kullum za su yi wa'azi su faɗakar da al'umma kan haƙƙi na abin da ya kamata, saboda tarbiyya daga gida ne, Dole mu tashi tsaye mu yi abin da ya kamata, don me shine zai kawo mana ci gaba a wannan jiha tamu. Ba wai sata kuɗin al'umma ba ne ba, kamar yadda malam ya faɗa ne, duk abin da ka yi yana nan a rubuce, kuma gobe kiyama Allah zai tashe ka, zai tambaye ka wannan amanar da aka baka shin ya kai, dukiyar al'umma da aka baka ya kai da ita. Abu ne wanda yake da mahimmanci a gare mu baki ɗaya. Saboda haka yanzu abubuwan da muke yi tun daga kan ma'aikata, mun tabbatar da cewa kowanne an ba shi haƙƙin shi. Saboda haka su ma akwai haƙƙi na a rinka zuwa aiki lokacin da ya kamata, a yi abubuwan da ya kamata. Kwanaki mun zauna muna tantancewa cewa duk wanda ya san cewa ba ma'aikacin gwamnati ba ne kuma yana ansa albashin gwamnati, haram ne yake ci. Ya kamata mu sani, ya kamata malam duk irin wannan abubuwan ku faɗakar da al'umma illar irin wannan abubuwan, don duk su ne irin masifun da muke fama da su yau a wannan ƙasa namu. Yau a jihar Zamfara ne aka samu cewa wani ya jefa Alkur'ani a masallaci, a masai, amma me aka yi? Ta abin da aka yi. A jihar Zamfara ne za ka ga cewa wani yana tafiya cikin mota ya ɗauko Kur'ani falle-falle yana jifa da shi, wai dan Allah ya fushi ya bashi abin da yake so. Ta ya Allah ba zai rabce mu ba? Yau maganar tsaro nan da ake yi, ya kamata kamar kullum yadda nake roƙo ga al'umma mu tashi tsaye ga addu'a. Duk masifun da muke ciki, idan muka riƙe addu'a, wallahi Allah zai yaye mana wannan. Duk masifun da muka ciki, idan muka riƙe amana, wallahi Allah zai yafe, zai kare mana su. To haka malam, ina ƙara amfani da wannan dama in kira gare ku da wannan dama da Allah ya ba mu da mu da ku na shugabanci, ya kamata a tashi tsaye a faɗakar da al'umma, mu tashi tsaye mu ta addu'a. Wannan matsalar tsaro da muke fama da shi, idan muka koma ma Allah, wallahi Allah zai yaye mana ita. Wannan talauci da muke fama da shi, wallahi idan muka yi abin da ya kamata, Allah zai kawo mana sauƙi. Sai ka ga abu ɗan kaɗan amma Allah ya mashi albarka. Amma idan ba mu da kyakkyawar zuciya, sai ka ga cewa abubuwan gashi nan kullum kana ganin shi an cika ko ina, amma kuma Allah ya ɗauki albarkan. Muna cikin wahala, muna cikin bala'i. Yau ai in dai za a ce abin addini, ina ɗaya daga cikin mutanen da zan tabbatar da cewa duk abin da zan yi in taimaka ma addini zan yi. Abu ne wanda muna yi tun ma kafin Allah ya ba mu wannan mulki, balle kuma yanzu da Allah ya ba mu wannan mulki, dole ne mu taimaka mu ga cewa ya addini zai ci gaba. Amma abubuwan nan ba za su yi ba sai mun tsarkake zukatunmu, sai mun yi abin da ya kamata, sai mun koma ma Allah. Saboda haka na yi farin cikin zuwa wannan wuri yau, kuma ba wai na ƙi in zo ba ne ba, a'a, kusan duk juma'ar da ake yi bana gari. To amma alhamdulillah yanzu ga permanent secretary, ga commissioner, ina tabbatar muku duk ran da ba zan samu zuwa ba, ɗaya daga cikin su zai zo ya wakilce ni. Kuma in sun zo kamar ni ne na zo, dan da miyan baki na suka zo wannan wuri. Akwai lokacin ba zan iya, ina gari, yanda yanayin aikin namu yake, ba zan samu zuwa ba. Dan ban zo ba, ba wai shine ba na tare da ku ba. A'a, Allah ya san zuciyana, ya san ƙudurorina da nake da shi a bisa kan al'ummar jihar Zamfara. Abin nan ne Hausa suke cewa idan dambu ya yawa bai jin mai. To amma bisa ga tsarin da nake da shi da kuma ikon Allah, muna nan muna bin abu daki da daki, dan abubuwan suna da yawa. Ba abu ne wanda za a yi magani ba kwana ɗaya. A'a, sai an zo da tsare-tsare mahimmai wanda al'umma za su fahimta akan cewa yau babban alfahariya ne in ga cewa Zamfara ta zauna lafiya, ko kaza ba a kashe ba, ballantana ɗan adam. Yau babban farin ciki na ne in tashi in ga cewa 'yan kasuwanmu ana kasuwanci sun bunƙasa. Kuma su ma ina kira gare su akan su ji tsoron Allah, duk abin da za a yi kan kasuwanci ɗin nan a yi shi bisa kan ƙa'ida. Gwamnati a shirye take da ta taimaka masu. Har yanzu ina nan kan bakana cewa ina neman hanyoyi wanda su kansu zan taimaka don kasuwancin su ya bunƙasa, insha Allah. Muna nan muna tsare-tsare mu ga ta wani hanya ce yaran mu yau za su iya zuwa makaranta su samu karatu, ta wace hanya ce yau idan wani bai da lafiya zai iya zuwa asibiti a duba shi. Yau 'yan kwanakin nan, wata sati 2 da suka wuce, akwai likitoci da muka kawo wanda sun zagaya duka local government ɗin. Yanzu haka wanda aka yi ma operation sun fi wajen 2,000 da wani abu, kuma ana nan ana kai. Inda ma baka iya zuwa, mun ba da mota cewa a je a ɗauko ka a zuwa kawo ka asibiti, in an maka operation za mu baka abinci har sai ka samu lafiya a mai da kai garinku ko ƙauyenku. Abubuwa na ci gaba shine rayuwar yanzu, ba wai tara kuɗi ba, ba sata kuɗi ba.
Ba takura ma al'umma ba, ba zage-zage ba, ba hassada ba, ba shine ci gabanmu ba. Ya kamata mu tashi, mu farga, mu san cewa abubuwa sun canza, mu koma Ubangiji, mu yi abin da ya kamata, mu san ya za mu kyautata wa junanmu, ya za mu yi mu'amala tsakaninmu yanda addini ya faɗa. Shine ci gaban al'umma, shi zai kawo mana sauƙi ga irin masibin da muke fama da shi a wannan jiha tamu. Yau ka duba duk Najeriya, in an tashi magana me ake? Zamfara. Yau kashe mutum bai zama komai a Zamfara. Me Allah ya ce ga jinin ɗan adam?
ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah kare mu daga azaba. To saboda haka, malam, Alkur'ani ba abin wasa ba ne ba. Alkur'ani ya yi bayani a komi, shine rayuwarmu gaba ɗaya. Saboda haka akan shi muke, kuma haka za mu ci gaba, kuma da ikon Allah za mu yi ma al'umma adalci. Mu ma muna kira ga al'umma a yi mana adalci. Inda ya kamata a gaya mana inda muka yi kuskure, a gaya mana, za mu gyara. Yan adam muke, amma ina tabbatar muku cewa duk abin da za mu yi a wannan gwamnati, wallahi billahi za mu yi shi akan ka'ida, ba tare da takura ma kowa ba ko cuta ma kowa. Kuma za mu kare haƙƙin al'umma insha Allah. Still zan yi amfani da wannan dama, tunda yanzu Allah ya ba mu kwamishina. Kwamishina, za ka fito da tsare-tsare wa'anda masu inganci, wa'anda abubuwa ne za mu ga ta wani hanya ne za mu taimaka ma al'umma don ci gaban al'umma. Ba maganar siyasa ba ne ba yanzu, kamar yadda na faɗa. Yau kowa nawa ne, ko kana fati, ko kana siyasa, ko kai malami ne, ko kai ɗan kasuwa ne, ko ke mace ce, ko namiji ne, da yaro da babba, da duk wani abu da ke cikin wannan jiha, yau haƙƙinsu yana kaina. Kuma da ikon Allah zan ƙara haƙƙin nan, kamar yadda na rantsuwa da Alƙur'ani cewa zan yi gaskiya, ina nan akan wannan bakana. Ina neman addu'a ga al'umma, mu tashi mu dukufa, mu roƙi Allah wa'annan masifu da suke addaban mu a wannan jiha tamu, Allah ya kawo mana sauƙi. Dole ne sai mun tashi tsaye, dole ne mu faɗa ma kanmu gaskiya, dole ne mu yi abin da ya kamata. Shine Allah zai tausaya mana, ya ɗauke mana wa'annan matsaloli da muke fuskanta a wannan jiha namu. Sau haka ina godiya da wannan dama da na samu a wannan lokaci, kuma kamar yadda na faɗa, duk lokacin da nike nan, inda ina gari kuma sukuni ya bayar, zan halarci wannan wuri da wannan wa'azi da ake. Duk wani taimako da ya kamata in bayar a matsayina na shugaba mai adalci, zan ba da wannan taimako da ikon Allah. Ɗan bayanin da nake so in yi ma al'umma shine akan cewa muna nan muna tsare-tsare mu ga ta wani hanyoyi ne za mu bi don tallafa ma al'umma. Akwai abinci wanda yake an riga an kawo, yana nan Gusau. Saboda haka daga nan zuwa maybe 'yan kwana ɗaya ko biyu, in mun gama wannan tsare-tsare, lallai za mu ba al'umma abinci a duka ƙananan hukumominmu guda 14, insha Allah. Assalamu alaikum.